Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tabbas an murza wasanni na washe garin bikin Kirsimeti, inda fa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta yi gwagwarmaya a karawan da ta yi da Everton, ta sake barin maki ƙwarai da gaske. Nasara ɗaya ta suke da shi a cikin jerin wasanni 13 da suka gabata wanda ƙungiyar ta Manchester City ta murza. Za mu dubi karawarta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, yadda abubuwa suka rincaɓe mata, tare da kalaman mai horaswa Pep Guardiola, wanda har yanzu shi ba ya gamsu cewar ƙungiyar su tana ci gaba da taka rawar gani, kuma ta taka rawar gani a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a cewar mai horaswa. Za mu dubi waɗannan kalamai nasa tare da bayanai daga wannan kara insha Allahu. Daga nan ko za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Raba kafa za mu yi a ƙasar Ingila ƙwarai da gaske, musamman ma a birnin ta Manchester, don gwagwarmaya jerin ƙungiyoyin guda biyu suke. City tana shan duka, Manchester United tana shan duka duka a gefe guda a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai daga karawar da Manchester United ta taba ƙasa a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Shin me ya faru? Ina aka kwana? Menene ba'asi daga bakin mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United? Za mu dubi duka waɗannan kalaman insha Allahu a cikin wannan tattaunawa da yardan Allah. Daga nan ko dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a birnin London. Kwarai da gaske Chelsea ba ta cikin jerin kungiyoyi da suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mun ƙara samun tabbacin haka a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ƙwarai da gaske. Za mu dubi wannan kara da suka yi da Wolves a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yayin da ko dole ne mu taɓa saman teburi, tunda mun shiga ƙasan teburi mun taho a hankali Manchester United, Manchester City, Chelsea ga Liverpool wacce take saman teburi a halin yanzu. Za mu zauna mu tambayi kanmu, shin wane ne zai iya taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool birki a wannan kakar a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila? Za mu dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich, wanda ita ne a halin yanzu ake ganin ƙungiyar da take da fata a hannunta na ganin ta ɗan saka matsala wa ƙungiyar ta Liverpool tare da matsin lamba a saman teburin wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma su ma kasan lamarin su ba tabbas. Gashi yanzu Bukayo Saka ya samu mummunan rauni da zai ajiye shi a fagen jinya na tsawon lokaci. Daga nan ko dole mu dangana sansanin jerin kungiyoyi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, musamman manyan kungiyoyi guda biyu a wannan gasa ƙwarai da gaske. Akwai ɗan takaitaccen bayani da ya fito kan Lionel Messi, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu dubi waɗannan bayanai. Waiwayi adon tafiya ne shekara ta 2021, menene abin da ya faru Lionel Messi bai sabunta kontraginsa a cikin wannan ƙungiya ba? Za mu dubi ba'asi daga bakin jami'in ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona dangane da maganan kontraginsa a cikin wannan ƙungiya. Daga bisani ko dole mu dangana sansanin Real Madrid nan ma shirye-shiryen ta na tunkaran wata mai mahimmanci, watan Janairu, a gasar cin kofin La Liga, gasar Zakaru da kuma gasar cin kofin Super Cup, tare da shirye-shiryen Real Madrid na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2025, lissafi kan ɗan wasan tsakiya da za su cefano, lissafi kan wane ne zai cike wannan gurbi na lamba biyu a cikin sansanin Real Madrid, duba da cewar Dani Carvajal shi ma ya ba da ba'asi dangane da lokacin da yake tsammanin zai da fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duka za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, kuma cikin tattaunawar za mu shiga. Amma kafin mu je ko ina, akwai faifan bidiyo na musamman da zan saka a wannan shafi insha Allahu a ranar wato juma'an nan bayan sallar magariba da misalin kamar ƙarfe 7 kenan kawai za a ce. In Allah ya yarda. Ƙarfe 7 wannan faifan bidiyo na musamman zai sauka ƙwarai da gaske. Wani ɗan takaitaccen tattauna ne muka yi da wani yayana kamar da muka yi shekarar da ta gabata. Wannan shekarar ma mun ɗora ne kawai daga inda muka tsaya, duk da an ɗan yi waiwaye a dan tafiya ƙwarai da gaske. Amma wannan faifan bidiyo, kamar yadda mun yi magana da shugaban muka Real Madrid Buhari Lawan, nake ce masa an riga an kammala komai ma, kawai yanzu abin da ya riƙe shi ne a wallafa faifan bidiyon. In Allah da wannan faifan bidiyo zai zo a ranar Juma'a nan da misalin ƙarfe 7 na dare insha Allah. Eh, da yardan Allah ƙwarai da gaske ku kasance tare da ni, kawai faifan bidiyo zai sauka. Amma dai a wannan mataki gasanni za mu shiga mu dubi jerin wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske. Kuma daga sansanin City za mu faro. Yau dai an doke City, ko in ce City ta yi barin maki. Alhaji Sadi Umar shi da abokinsa ba su neme ni ba. Ina ga ya samu lambar Rodri ne ko lambar wayan Pep Guardiola ya samu, sai Allah.
Shi yasa kawai duk suka shiru a halin yanzu. Ban sani ba, wataƙila sun samu da wataƙila kuma yana laɓe ne bai same ni ba ne. Ka san sha'ani na na'ura, abubuwan sai a hankali, ko kuma kai yayi zafi ya shiga wasu sabgogi. Amma dai a sansanin City babu sauƙi ko na minti guda a daidai wannan gabar. Ka san me ana cewa wai City tana gwagwarmaya ne za ta dawo, a za su gama wannan tuntuɓin kaza kaza. Ban san yaushe wannan tuntuɓin zai ƙare ba, magana ta gaskiya. Yanzu ba maganar tuntuɓe ake ba. An yi maganar ibtila'i, an yi maganar tashin hankali, an yi maganar matsala ya faɗi, duk dai ba abin da ba faɗa ba. Yanzu an shiga watakila matakin yaƙi na duniya na uku ne a cikin sassanin City gaskiya. Dan shine kaɗai abin da zan iya gama a halin yanzu dangane da wannan ƙungiya. Nasara ɗaya tak a cikin jerin wasanni 13. To menene haka yake nufi in ba bayani da ya shafi maganar yaƙin duniya da ake shirin wato ci gaba da a cikin sassanin City ba a halin yanzu? Gashi kuma City yanzu ibtila'in ya kai matakin da ɗan wasan ta na gaba ma Erling Haaland ana ba shi bugun da kai sai mai tsaron gida. Ka ji ba me nace, bugun daga kai sai mai tsaron gida. Mai tsaron gida ne kaɗai zai iya hana ka sha. Erling Haaland ya barin wannan bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan kara da City suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Everton a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me, Manchester City a farkon wannan wasa ko sun taka rawar gani, magana ta gaskiya. Abin da ne tsammani kenan dama. Sun mamaye wannan wasa, sun riƙe kullu wanda har sun samu nasarar zura ƙwallo a wannan wasa ƙwarai da gaske. Hankalinsu a kwance suka fara wannan wasan. Bayan ƙwallon da suka zara ma ta hannun Bernardo Silva, City ta ƙara buɗe filin an kuma ci gaba da buga wannan wasan. Mallam, kaga yadda da menene sunansa, fitaccen ɗan wasa da ya lashe kyautan gurzon ɗan wasa a gasar ajin Premier a kakan da ta gabata, Phil Foden ne ke raba ƙwallo. Yadda ka san Andre Pirlo ya dawo malam. An ajiye ƙwallon ana buga ta kawai yana ba da takardar sallama. Kaga ƙwallo shirme guda biyu da Erling Haaland aka bashi ƙwallo ya shiriri ta sa. Bernardo Silva ma ya tasa haukar. Ya ta duk dai wannan ɗan wasa Phil Foden shine mutumin da ya shiryo tsiya masu kyau. Wannan waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu sai amfani da waɗannan damammaki suka gagara. To in banda abin kama ma Erling Haaland da aka ba bugun da kai sai mai tsaron gida, daga shi fa sai mai tsaron gida gane ne gagarci, magana ta gaskiya. Amma na masa uzuri dan yanzu City tana cikin matakin ibtila'i ne, kuma wannan shine bugun da kai sai mai tsaron gida na farko da ya bari a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya buga 16, a na 17 ne yanzu ya barar, wanda ya kasance barinsa na farko ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier. Kuma dama mai ka faɗa, in ka samu ƙwallo ka je akwatin yari na 18 ɗin City kawai zaka ci su, shine kawai abin. Kaga wannan dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Everton da ya samu wannan ƙwallon, maganar gaskiya ci ƙwallo mai kyau saboda yanayin yanda ya taɓa ƙwallon da kuma yanda ya buga ta tashi ɗaya. Wannan sai ka ƙware ka iya kafin kai wa ƙwallo irin wannan duka kuma ka zira ta arakan abokan kara, magana ta gaskiya. Amma duk da haka me ake buƙata? Abdullahi da Kore ba wanda ya buga ƙwallon da wani kyau ba ne ba, kawai ya saro ta ne cikin akwatin yadda na 18 ɗin ya ce Allah ya ba mu sa'a, shikenan. Allah ya ba mu sa'a kawai abin da yake nan. Ai ko sai Allah ya ba su sa'a, shikenan. In daye ne ko in jaye ne suke ci masa kawai ya cinye su. Magana ya riga da ya kare. Sai aka shiga matakin ɗaya ɗaya. An kai wannan mataki na ɗaya da ɗaya, shikenan City sai abubuwa suka ƙara rincaɓe musu, saboda daga nan sun fara rasa kansu ne a cikin wasan gabaki ɗaya, maganar gaskiya. Amma duk da haka Savinho ya yi yunkurinsa da ɗan ƙafafuwansa masu sauri ya ja samun bugun da kasi mai tsaron gida. Kawai Erling Haaland sai ya tsiyarsa. Kawai sai barar da bugun da kasi mai tsaron gida. Wanda ɗan wasan a wannan kakan farkon kakan wasa yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan Manchester City wanda suka kama wannan kakan wasa da wuta ƙwarai da gaske tun a farkonta. Dan idan baka manta ba, wasannin su guda biyar na farko a gasar ajin Premier, Erling Haaland ya ci ƙwallaye 10. Yanzu haka Erling Haaland a wasannin sa 13 da suka gabata ƙwallo uku kacal yake da shi a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka gane cewa abubuwan ana tafiya suna ƙara munana kenan a halin yanzu. Erling Haaland ɗin ma ya zo daina cin ƙwallo, Josko Gvardiol ɗin ma sai daga lokaci zuwa lokaci, dama su biyu ne fatan City yake kansu gabaki ɗaya. Kuma a wannan karawa Pep Guardiola ya yi yunkuri na ganin yayi sauye-sauye a cikin wannan wasa, duk da ana korafin cewar sauye-sauyen sun zo a makare a cikin wannan kara, amma ya bayyana cewar Kevin De Bruyne ya gaya masa ba zai iya buga mintuna 90 a wannan kara ba. Ilkay Gundogan ma da ya shigo kusan hakan ne kamar da mai Horoson ya bayyana. To, amma kuma da ya sako waɗannan 'yan wasa mun yi tsammanin City za su fita su je neman wannan wasa ne su lashe shi gabaki ɗaya. Amma a ƙarshen wannan wasa billahi ladin gama City ne suka zo suka nuna ƙwarewarsu wajen tsare gida. Idan ba haka ba a radu da Everton ta tsira da wannan cikakkun maki uku a wannan kara gaskiya. To shine dai Everton sun yi yunƙurin samun nasarar su na farko a filin wasa na Etihad tun shekara ta 2010. Allah sun yunkuri mai kyau. Kawai dai Allah bai za su samu nasarar mari shikenan. City ta saka Gundogan da Kevin De Bruyne sai ka tsammanin za su nemi wasan ne gaba ɗaya ta fanjama fanjam, amma a ƙarshe mai faru?
A radin Allah City ne dai suka zo suka tare gida, kuma Everton ne zaman da cewar ta karɓi wannan maki ta tafi gida da shi kawai, shikenan an raba juna asiri. Bayan tashi a wasan Pep yana ta zuga Everton. Ka ji ba, Pep ne yake ta zuga Everton, yana ƙungiya ne wanda ta kware wajen tare gida kaza da kaza da kaza, sai kuma daga baya zo yana ce maka a bashi 'yan wasansa su dawo. Shikenan abin da Pep ya kware akai kenan kawai a halin yanzu yana ga maka. Tazaran maki 14 yanzu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, suna mataki na bakwai a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mai horas da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola na bara duba kalamansa ƙwarai da gaske, ya tabbatar da cewa kungiyarsa ta taka rawa a wannan karawa. Ya ce sun taka rawa ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. Mintuna 45 na farko ce sun taka rawa ƙwarai da gaske a wannan karawa, mintuna 15 kuma na farkon mintuna 45 na biyu da City ta buga nan ma sun taka rawa kafin barin bugun da kai sai tsaron gida da Erling Braut Haaland ne, kamar da mai horosun ya bayyana. Ya bayyana cewa ba su ji daɗin sakamakon ba a halin yanzu, amma kuma rawar da 'yan wasan su suka taka ya gamsu da wannan rawa, ya ji daɗin rawar da suka taka kamar da mai horosun ya bayyana. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiyarsa ta Manchester City ƙungiya ne wanda sun sani cewa ƙwallon kafa ga baki ɗaya bayanin da ya mamaye ta shine yanda ƙungiya za ta samu nasara, kuma nasarori su ne abin da ake so a duniyar ƙwallon kafa, inda ya bayyana cewa zira ƙwallo a raga da hana a zira maka ƙwallo su ne ƙwallo, kamar da Pep Guardiola ya tabbatar, inda ya bayyana cewa a kwanakin baya bayan nan ƙungiyarsa ta Manchester City bata aikata haka ba ko na minti guda. A yin ga maka gaskiya, da na kalli bayanin sa na cewa wai kungiyarsa tana taka rawa, ya gamsu da rawar da suke takawa. A cikin zuciya na tana da kalaman tsohon mai horar da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag. Nace Ten Hag shi da kansa ma da yake kungiyarsa tana taka rawa ya ce babu mai bashi wani abu domin rawa da kungiyarsa take takawa. Sakamako shine abin da ake so, nasara shine abin da ake buƙata. Amma Pep shi ya warware kansa da kansa tunda ya ce kungiyarsa ta sani cewa zira ƙwallo a wasanni, samun nasara a wasanni da kuma hana a zira ƙungiya ƙwallo shine ƙwallon kafa, kuma shine abin da aka fi buƙata mafi muhimmanci a cikin jerin wasanni a duniyar ƙwallon kafa. Ya riga kammala warware bayani a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya kenan a cikin sansanin City a halin yanzu. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa a halin yanzu kungiyarsa za ta yi yunkuri na ganin cewar ta yi cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, amma kuma matsalar shi ne kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu kasuwa ne wanda ba a samun abin da ake buƙata mafi akasari, inda bai da cewar su suna yunkuri ne da samun jerin 'yan wasa wanda za su taka musu ruwa na dogon lokaci, shekaru da dama, shekara 4 5 shine abin da suke tsammani kamar da mai horosun ya bayyana. Amma dai mai horosun ya bayyana cewar kungiyarsa ba za ta iya zama akan jerin 'yan wasa da take da su wanda suke ta gwagwarmaya da raunuka ba, kamar da Pep Guardiola ya tabbatar na tsawon lokaci a cewar mai horaswa. A to can muku ko dai kuka ji wurin. A to kai ne ka ji a garin yin mugunta kai wa kanka mugunta. Maganin gaskiya, dan da Pep ya riga ba da ba'asi dangane da makomarsa a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, da City sun ci gaba da gina tawagarsu da wannan mai horaswa. Amma hankalinsu ya rabu gida biyu ne, suna nazari shin Pep zai zauna? To in ya zauna yaya ne abin zai kasance? A'a, Pep ba zai zauna ba, to idan muka fidda kuɗi muka yi cefane wa Pep, ya za mu idan sabon mai horaswa ya zo baya son amfani da waɗannan 'yan wasan da Pep ya siyo? Shine inda hankalin sai kasu gida biyu. Duk jerin 'yan wasan ka duba ka gani mana raunukan da suke samu na mene yawan wasanni ne. Maganar gaskiya an buga ƙwallo da yawa a shekarun baya bayan nan, kuma wasu daga cikin su tsufa ne. Yanzu irin su Kyle Walker, Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, wannan duk sun tafi. Me ya rage musu a ƙwallo? Amma fa dole mu jinjina wa Nathan Ake, gaskiya shi kaɗai ne ɗan wasan ba a City a wannan karama da ya nuna ya san me yake. Shine kamar yanzu ya fara farfaduwa, ya da kan ganiyarsa ya lafiya. Su Manuel Akanji sai a hankali. Ruben Dias a zo yau a buga mintuna 40, gobe an koma aikin jinya. Shi ma John Stones haka ne. Kuma in zai zaka lissafa ɗan wasan baya masu kyau a cikin sansanin City, dole ka faɗe su. Kyle Walker da ake ji da shi a City ƙaryansa ta riga da ta ƙare. To dole ne Pep ya wannan ba'asi na cewar suna buƙatar fita kasuwar musanyar 'yan wasa a mai gurbin Julian Alvarez. Pep, magana ta gaskiya, a ce fano ɗan wasan gefe ba shiriri ta irin su Jeremy Doku, su Jack Grealish wanda ba sa cin ƙwallo, su Savinho ba. Ka sai ɗan wasa masu cin ƙwallo malam, shine abin da ake buƙata. Kalli Liverpool mana, Cody Gakpo yana cin ƙwallo, Luis Diaz ƙwallo ke sha. Duk suna da sama da ƙwallo 10 a wannan kakar. Mo Salah kan ma bana son yi magana sa. Mutumin da yake da ƙwallo 19, tallafin sa da ƙwallo 15 shi kaɗan sa. Kai ka bari sai mun je Liverpool za mu yi wannan magana. Mu zauna a cikin birnin Manchester a halin yanzu. Duk da a birnin Manchester tabbas tazarar da ke tsakanin birnin Manchester da birnin Merseyside ba wani tazara ba ne na musamman. Tazaran kilomita 34 ne kacal. To in ga maka yanzu tazarar da ke tsakanin Liverpool da birnin Manchester kenan gaskiya a teburin Premier ma. United tana na goma sha nawa, City tana na bakwai, Allah ya sauke. Eh, Allah ya sauke. To mu je na 11 sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To United dai kamar da na ga musu a sansanin su gaskiya, lokaci ya riga da yayi da za a bi kalaman da muke ta jaddada na cewar haƙuri, haƙuri, haƙuri da muke fara. Wannan shine ainihin lokacin wannan haƙurin da muke kira gaskiya. Ka san me? In dai har kana da idan kallon ƙwallo, in ka kalli ƙwallo kana sanin me kake kallo, ka san Manchester United Amorim yana ƙoƙarin yin wani abu. Ko bayan wannan jan katin gagarwar da jerin 'yan wasan suka taka, ka gamsu da wannan. Dan kamar da Muhammad Mu'azzam ba yake faɗa kenan a cikin sansani, sai ce bayan jan katin ma 'yan wasan sun yi ƙoƙari na ganin sun samu wani abu a cikin wannan wasa, wanda hakan ya nuna ƙoƙarin da suke na ganin an inganta abubuwa tare da sauya su. Magana ta gaskiya shine ko gida ne ka saya yanzu, idan gidan ya gama hallaka dole sai ka rusa shi gabaki ɗaya ka sake gina shi. To asalin matakin da Manchester United take kenan a halin yanzu. Wannan ƙungiyar da kake gani wallahi ta riga ta gama amfani. Al'amarin yana buƙatar lokaci na musamman ne ya sake gina wannan ƙungiya. Ka san me, akwai wani bayani da daga manya yayi na minti kusan 4 ne, yayi minti 4, yayi minti 3, na so in ji bayanin amma abubuwa sun min yawa. Ban samu na zauna na karanta wannan bayanin, na so in ji abin da ya faɗa a cikin wannan bayanin nasa, dan shine mutumin da na gane muna mataki ɗaya da shi na maganar ai wannan haƙurin kullum. Dan shi tun kafin a je ko ina ma da aka sallami Ten Hag ya buƙaci magoya ba su haƙuri. Na so in ji wannan bayanin nasa amma abubuwa sun min yawa ne kawai, ka bari sai a hankali. Yanzu na fara lissafin koma bakin aiki ne, zan tattara kana in bar garin nan kwanan nan ga maka, in koma inda na fi wayo kawai. Shine bayanin a daidai wannan lokaci. Amma dai magana ta gaskiya shine ƙwarai da gaske dole ne magoya baya su yi haƙuri da lamarin Manchester United a halin yanzu. Ai haƙuri da lamarin Ruben Amorim. Ka san me? Ruben Amorim ya zo ya tsinci ƙungiyar ne a matakin ƙalubale. A watan Nuwamba ya karɓi wannan aikin da 'yan wasa wanda bai ma san su waye ba. Kuma maganin gaskiya ni da kai da muka san Manchester United mun san shirme ne duka 'yan ƙwallon. Dalo kullum buga yake kuma hauka yake buga. Maganin gaskiya to in ka cire shi wa zaka sa? Tarar Malacia? Ai da sauƙi kenan. Ai gwamma ma Dalon ya buga akan Tarar Malacia ya buga maka kullum. To kaga irin waɗannan guraben dole sai an yi cefane an inganta su. Yawa dole ne sai an inganta nan an inganta can. Bruno ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ma san me zan ci akan Bruno Fernandes ba. Amma mu dubi wannan karawa kafin mu je ga matakin Bruno Fernandes. Ka san me? Manchester United ta dan nuna cewa kamar za ta yi wani abu a wannan wasa kafin jan kati da aka ba Bruno Fernandes. Mintuna 45 na farkon nan sun yi daɗi saboda an yi hauragiya a wasan ƙwarai da gaske. Wolves ta kai har-haren zura ƙwallo, Manchester United ita ma ta yi nata yunkurin ƙwarai da gaske. Duk da ɗan wasan da nake zagi Diogo Dalot shine ya samu damammaki masu kyau guda biyu wanda ya kai hari kuma ya tilastawa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves din ya wani abu a wannan kara domin ganin cewar ya taka birki wa ƙungiyar ta Manchester United. Amma kuma bayan hutun rabin lokaci abubuwa sai suka rincaɓe dan ana dawa Bruno ya je wannan shiririta. Bruno shekaran ka 30 kana irin wannan abu, magana ta gaskiya. Ka san me? Ka san ina ɗaya daga cikin mutane wanda suke goyon bayan Bruno. Duk abin da Bruno zai zanzo in kare shi, amma kuma abin nasa ya fara yawa ne yanzu. Captain ɗin Manchester United fa a baka jan kati sau uku a kakan wasa guda, kakan da ya kasance ƙungiyar ta tana fuskantar ƙalubale wanda ya kamata a ce yanzu Bruno shine mutumin da yake ɗaukan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yana yunkuri na ganin an sauya abubuwa saboda shine captain ɗin ƙungiyar. Ya kamata shi a kodayaushe ya zama na cewa yana ba da misali ne wa 'yan wasan ƙungiyar, amma kuma shi mummunan misali a halin yanzu yake bayarwa gaskiya. Mummunan misali, jan kati guda uku a kakan wasa guda ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag kana iya cewa dai dama wannan kam da sauƙi saboda shi ma ana ta lissafin yin da za a kore shi ne, kuma jan katin ya taimaka an sallami Ten Hag duk da ba ta hanyar da ya dace ba ne. Amma kuma yanzu da United take buƙatar 'yan wasa, Bruno na irin wannan abin gaskiya akwai matsala, akwai gagarumin matsala ƙwarai da gaske. Kaga abin ana tafiya na ƙara munana. Mai horaswa Ruben Amorim yana ƙoƙarin gyara lissafin, wasu 'yan wasan suna ƙoƙarin ɓatawa. Yasa 'yan wasan dole idan ka ɗauke su duka ɗaya bayan ɗaya ka dube su wallahi zaka gane akwai damuwa. Kuma 'yan wasan nan dai wai Ten Hag zai zo yana ta mana hayaniya miliyan 600 ya kashe su maganan banza yake. Ten Hag shine mutum na farko da ya cuci Manchester United. Sai Ineos su ma da suka zo suka taya shi, su ne suka haɗa kai aka kawo Ruben Amorim ga wannan mataki na yaba yana buƙatar ƙarin lokaci. Ka gane in ana maganin maƙudan kuɗaɗe to Ten Hag yana buƙatar maƙudan lokaci ne a halin yanzu da ganin ya inganta wannan tawaga ya dare ita kan ganiyar ta, magana ta gaskiya. Don ko shi da aka tashi ta aka tambaye shi yake yanzu kan ba bai ma san wani irin lokaci ne United za ta ɗauka kafin ya gyara ta ba. Shi kansa ma kenan ya ce bai sani ba. To Bruno ya nuna yarinta, Kana shekara 30 kana nuna irin wannan yarinta. Sai mu zo ga matakin Onana. Bayan mintuna 45 na farko da United ta gama ƙoƙarinta, wanda ana dawowa hutun rabin lokaci na gaya maka da yake a gidan kallo na kallo wasan. Yau na koma inda aka sani ne, in ka ga yadda magoya baya suke hauragiya da wasu suna cewa a cire Kobbie Mainoo, wasu da san me ni sai da nutsar da gidan kallon gabaki ɗaya. Na sa kowa ya saurare ni sai dai jawabi na. Na ce musu kun ga wannan mutumin? Wannan shine wasan sa na 10. A wasanni 10 an doke shi a 5 daga ciki. Wanda ya kafa mummunan tarihi tun a tarihin Manchester United. Wannan mai horaswa Ruben Amorim shine mai horaswa na farko da aka duke shi a wasanninsa guda 5 na farko a cikin 10 sa da ya horas. Wanda yanzu haka tarihin munin nasa ya wuce tarihin da Manchester United din ta kafa a shekarar 1932 ƙarƙashin jagorancin Walter Krimba, wanda shi a wasanninsa 10 na farko an doke shi a 6 daga cikinsu ne, kamar da bayanan suka tabbatar. To Amorim shi ya bi wannan sau a daidai wannan lokaci. To da na nutsar da gidan kallon nace musu kun ga wannan shine wasan sa na 10 a radu, daga yanzu har ƙarshen kakan wasa haƙuri za ku yi kawai ku ƙyale shi ci gaba da tafiya, saboda in dai ba wannan haƙurin kuka yi ba akwai matsala. Kuma mai sa nace ku haƙuri, ya zo ya samu wannan ƙungiya a mataki na ƙalubale. To idan ba a masa haƙuri ba za yanzu bai na ƙoƙarin gano kan matsalar nema tukuna, yana ƙoƙarin shirya kan tawagan nema tukuna, balle a je ga matakin na gano matsalar, to yanzu ya za a in shawo kanta. Sai a je ga matakin kuma kasuwar mai sanya yan wasa yana buƙatar wane da wane da wane domin su ne za su shigo su taimaka masa wajen inganta kalubalen da Manchester United take fuskanta. Kaga Onana baya taimaka lamarin United ko na minti guda. Shi sa nace maka yan wasan duk in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya kowa za ka ga da shirmansa da yake yi. Shikenan. Onana ta za a zira maka ƙwallo tun daga bugun kusurwa tsakani da Allah? Kuma 'yan wasan abokan karawa sun fahimta a kodayaushe. Don shi ma kansa Matheus Nunes abin da yake faɗa kenan. Matheus Cunha kai afuwan. Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta da ya zira ƙwallo a bugun kusurwa wannan bugun kwana. Yace sun riga sun yi atisaye akan abu. Lissafin su kenan, shi neman zira ƙwallo kuma ya samu ya zira ƙwallo. Ni ban taɓa ganin ƙungiyar da aka tun da aka haife ni dama. Kaga Stanislas na Bournemouth shine mutum na farko da ya fara cin ƙwallo a bugun kusurwa akan idona. Maganar gaskiya. Kuma Manchester United ya ci David De Gea. Sai Son Heung-min da ya ci Altay Bayindir. Gashi yanzu Andre Onana an zira masa ƙwallo shi ma a wannan bugun kusurwa. Duka Manchester United abin yayi yawa. United yanzu haka a wannan kakar babu wata ƙungiya da aka zira mata ƙwallo a bugun kusurwa kamar Manchester United. Kuma na zauna a nan wajen ne bayani nace Ruben Amorim kalubalensa na farko shine yanda za a yi ya shawo kan wannan lamari na zira ƙwallo a bugun kusurwa ko kuma a bugun tazara idan an saro ƙwallo a dasa su da ka. Tunda Arsenal suka cin nan kowa ce ke City sun ci City da suke gwagwarmaya, Bournemouth sun ci da suke gwagwarmaya, Tottenham sun ci da suke gwagwarmaya, ga Wolves ma da duk wannan kakan haukar su kawai suke. Sai da ba aka sallame Horoso aka sauya suka samu nasara akan Leicester, Ruud van Nistelrooy gashi yanzu sun doke Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To Onana shi ma ya kamata a dube shi. Duk da mai Horoso yana ƙoƙarin kare shi, wai babu yadda iya saboda 'yan wasa nawa nawa sun shiga gabansa. A Arsenal din za a buga bugun kusurwa idan William Saliba da Gabriel za su barka shiga jikin mai tsaron ragansa haka in zama gwangwanin fenti. A rado abin ba zai yi ba. In sun taɓa yadda na ce maka in zama gwangwanin fenti ba za su taɓa, za su je duk yaƙin da za a yi sai dai a yi. Amma kuma United sun je sun saki jiki kawai sun bar su, sun je sun shiga jikin mai tsaron raga har mutum biyu ba wanda suke tare da su, an ƙyale su da su da Onana. To ba dole ba. Ƴan wasan na ga maka kowa idan ka duba zaka ga daga ɓangaren tsaron baya kowa da irin iskancinsa, ƴan wasan tsakiya kowa da irin nasa iskancin, ƴan wasan gaba kowa da irin nasa tsiya. Yawwa, kowa yana da nasa laifin. Shi yasa na ga maka dole ne yanzu kawai a ƙyale shi ya rusa abubuwan gabaki ɗaya, ya samo girila ta bi ta kan ƴan wasan duka kafin kuma ya ɗauki wanda suka tashi da ransu sai a ci gaba da tafiya. Dan akwai gagarumin aiki a gaban mai horoswa Ruben Amorim, ina ga maka a daidai wannan lokaci magana ta gaskiya. Kuma matsalar shine ko idan ka dubi wannan wasa za ga a mintuna 45 na biyu sun sake jiki ne kawai. Sake jikin su kai. Ana cin su ƙwallo kuma shikenan abubuwa suka ƙara rincaɓewa. To shine dai. Kuma yanzu haka na ga maka Amorim ya kamata yi yunkurin shawo kan wasu matsaloli ne kafin abubuwan su munana. Amma kuma wani lokaci munin yana da amfani. Yau munin yana da amfani gaskiya. Shi kansa Amorim din ya gamsu a halin yanzu na cewa aikin da yake gabansa gagarumin aiki ne, magana ta gaskiya. Ya gamsu kuma na san ya sani. Yau ni da nake zaune a nan ma na sani balle shi. To shi ne dai. Bara dai mu jira mu ga da lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sassanin Manchester United. Amma akwai jan aiki ƙwarai da gaske a gaban wannan mai horoswa ina ga maka.
Ruben Amorim, mai horas da 'yan wasan Manchester United a daidai wannan lokaci, ya tabbatar da cewar bayani dangane da mai tsaron ragar Andre Onana kamar da kaci babu yanda iya mutane sun mai yawa, amma Amorim ya tabbatar da cewar dole ne su mai da hankali a halin yanzu saboda akwai abubuwa da dama a gaban su, wanda mai horaswan ya bayyana cewar rawar da 'yan wasan suka taka a ƙarshen wannan wasa shine abin da ya burge shi. Yawa, zo ga matakin ƙarshen wannan wasa, maganar gaskiya sauye-sauyen da yi Christian Eriksen da ya saka, Enrique Carlos Casemiro da ya shigo da Alejandro Garnacho, gaskiya sun taimaka wajen sauya wasan gaba ɗaya. Kamar da mai horo sun yi bayyana, United ta fi zuwa kusa da samun canjaras a wannan wasa akan Wolves matakin da ta kai na zira ƙwallo na biyu. Ka san me, a yunkurin su na neman ƙwallon ɗaya ne da za su warware, suka rasa ƙwallon ɗayan ma da suke da shi gaba ɗaya. Dama haka kasada take a ƙwallo. In dai ka buga cacan in ba ta bulle maka ba to wallahi shirme kai. Shikenan, kuma abin da ya faru kenan, shirman suka yi. A ƙarshe kuma mai faru? Aka zira wa Manchester United ƙwallo kuma bata tsira da komai ba a wannan wasa illa iyaka shan kashi da cibi da nema. Mai horo su Ruben Amorim ya bayyana cewa dole su mai da hankali, dole su jajirce, kuma ya sani cewa akwai aiki da yawa a gaban su a halin yanzu a cikin sassanin United. Rashin nasara guda uku a jere a halin yanzu a gasanni daban-daban. Tun bayan nasara akan City, Tottenham ta karɓi rabanta. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth ta karɓi nata, gashi kuma yanzu ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta karɓi damanta a hannun Manchester United, ta kwashi maki ƙwarai da gaske. Amorim an bayyana cewa bayan karkare wannan wasa ɗakin canja kaya bai ce kowa uffa ba. 'Yan wasan Manchester United babu wanda ya tankawa, ya musu shiru. Kawai shi kenan. Amma ka san Maguire ya ƙoƙari ko? Billahi lazi Maguire ya ƙoƙari, maganar gaskiya. Yana ta sare ƙwallo wa Diego Dalot, shirman banza. Dalot bai iya komai ba, billahi lazi ga maka. Wallahi kuma kullum sai ya buga saboda ba yanda aka iya. Akan ka saka Tyrell Malacia gwanda ka sashi. To shi ne dai. Bara mu jira mu gani. Amorim ya bayyana cewa shi fa har yanzu bai gamsu da abin da Marcus Rashford yake ba. To ni abin da ya dame ni shine ma yanzu fa wane ne ma muka gamsu yana taka rawa a cikin sansanin, magana ta gaskiya. Waya muka gamsu yana wani ƙoƙari ma na musamman a United a halin yanzu? Ban san me mai horo sun yake gani a cikin sansanin atisaye ba dai. Allah dai kyauta lamarin kawai shine abin da za mu ci a halin yanzu, amma damuwar Manchester United da yawa, kuma dole ne a ƙara ba da lokaci wa Ruben Amorim wanda ƙungiyarsa yanzu fa yawa bayan wannan kara za ta tunkari Newcastle United, za ta yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila a halin yanzu. Allah ya kyauta. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ta doke Chelsea karo na farko a filin wasa na Stamford Bridge tun shekarar 1979. Shekara nawa kenan? 79 ko aka ce 89, 99, 2009, 2019. Kaga 2019 ana maganar shekara 40 kenan ba. Daga 19 kuma zuwa 2024 shekara 5 ne. Shekara 45 kenan. Karo na farko da ƙungiyar Enzo Maresca Chelsea ta yi rashin nasara a filin wasa na Stamford Bridge wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham shekaru 45 a halin yanzu. Ka san me abin da ya burge ni shine ko Fulham yaƙi ce ta da cikin wannan wasa ta kuma samu sakamako. Kuma abin da ya ƙara damuna shine Chelsea a halin yanzu tana ɓarin maki akan jerin ƙungiyoyi wanda ba sa cikin jerin wannan ƙungiyoyi shida na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyoyin da ya kamata a ce Chelsea tana dokewa, ƙungiyoyin da muke zuga su na cewa suna doke su a baya, kuma su ne ƙungiyoyin da ya kamata a ce sun doke su sun tsinci kansu a wannan mataki. Amma menene suna jaddada mana bayanin da Enzo Maresca ke yi ne kan kodayaushe. Na cewar ƙungiyarsa ba za ta iya fafutukar neman lashe kofin Premier ba a halin yanzu, kuma ba ta ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke fafutukar neman lashe wannan kofi kamar da mai Khoroson ya bayyana. Chelsea ta yi ɓarin maki a wasanni guda biyu a jere. Kwarai ku da gaske ta yi canjin a karawa da Everton, gashi yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ta bi su har gida ta doke su. Ba sa cikin fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Wannan wasan sun fara shi da kyau. Sun fara shi kamar za su yi wani abu a cikinsa. Musamman da Cole Palmer ɗan ɗauki ƙwallo ya ɗan yanki ɗaya biyu ya yi walanke luwa ya yi wanke-wanke ya fita ya gar wannan ƙwallo a zare, ƙwallo mai kyau ta cu. Har ma ɗan tuna min da Eden Hazard irin wannan ƙwallon da ya zira a ragar West Ham United. Duk da shi ya yanki mutane da dama fiye da wanda shi Declan Rice ɗin, wato ɗan wasa Cole Palmer ya yanka kenan ya zira wannan ƙwallo. Wanda wannan ƙwallo ta tabbatar da cewa ɗan wasan ya kafa tarihi a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ya karya tarihin tsohon ɗan wasan Chelsea Jimmy Floyd Hasselbaink wanda ya zira ƙwallo 25 A wato shekara ta 2001 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Yanzu haka a shekara ta 2024 Cole Palmer ɗan wasa ne wanda ya zira ƙwallo 26. Wannan ƙwallon ita ce ƙwallon sa na 26 a shekara ta 2024 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Yana taka musu rawa ƙwarai da gaske, wanda a wasanninsa guda 64 da ya fafata ya zira ƙwallo 36, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 21 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar. In kai jimilla kana da 57. Tallafi da bayar aka zira ƙwallo da ƙwallaye da zira jimilla 57 a wasanni 64 da ya fafata. Gayan nan maye ne, ko da ku an ki ko da ku an so, wallahi maye ne, magana ta gaskiya. A to a daidai wannan lokaci da aka shiga matakin bikin Kirsimeti ya kankama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge. Mun yi tsammanin za su gudu da wasan. Magana ta gaskiya, musamman ma bayan barin maki da suke a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Amma kuma Fulham ta ajiye laujanta a cikin na'i ba mu sani ba, tace sai a mintuna 45 na biyu za mu nuna muku kuma su waye. Duk da 45 na farkon dan wasan mu na Najeriya Calvin Ogelumba Basi ya yi ƙoƙari na musamman, ya ɗauki ƙwallo, amma da a ƙarshe ya zo ya tabbatar da cewa shi dan wasan baya ne, shikenan kawai. Dan wasan baya dan wasan baya ne, ba mu isa mu gudu ga wannan ba gaskiya. To shine dai Chelsea ta gagara mai da martani a mintuna 45 na biyu, duk da ta samu damammaki ba. Maganar gaskiya wallahi mintuna 45 na farkon nan sun samu damammaki, su ma Cucurella duk sun gagara amfani da yan takaitattun damammakin da suka samu. Amma kuma abin da ya dame ni shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta ƙwace wannan wasan. Yawa mai tsaron ragar Chelsea shi ma ya ƙoƙari, yana ɗaya daga cikin mutane Robert Sanchez nan ba da ake ta ɗora alamomin tambaya a kansu. A wani mataki ma ba zan manta ba, Jamie Carragher da shi da Gary Neville shine ɗan wasan da suke korafi a kansa na cewar Chelsea tana buƙatar mai tsaron raga ta yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne a halin yanzu. Ka dai gani yadda ya cececi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a lokuta daban-daban a wannan kara kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ta samu nasarar buɗe ƙofar zira ƙwallo gabaki ɗaya a cikin wannan wasa da suka fafata. Shine magana, ya yi iya nasa karawansu da Everton ma ya iya nasa ƙwarai da gaske, ya tura wasu ƙwallo masu muhimmanci a cikin wannan wasa da suka fafata. Amma to magana ta gaske a halin yanzu shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mai horar da ita lokacin da Fulham suka ƙwace wannan wasa suka hau matakin taka rawa, me abin da yana shi sauyi da wuri? Maganar gaskiya ban san me yasa baya son amfani da menene sunan su Joao Felix ɗin ba. Wasannin su guda biyu da suka gabata sauye-sauyen da yake duk sai an yi nisa kusan minti 70 da sai ya saka Christopher Nkunku da shi da Noni Madueke. Wannan karan kama Christopher Nkunku kaɗai ya sanya. Joao Felix ɗin da yake ta zuga shi yana cewa za su yi amfani da shi akan jerin ƙungiyoyin da suke tare gida da kyau kaza kaza. Wannan wasan shine irin wasan da yake buƙata idan haka ne to ai. Amma bayan an tashi ya zo yana cewa eh ai Cole Palmer shine mutumin da yake buga irin gurbin sa, dan haka babu yadda muka iya, Cole Palmer yana taka rawa dole mu bar shi. Kai baka ce zaka yi gada su buga. Wai sai yake ai saboda daidaiton su ne idan ba su da ƙwallo shi ne inda matsalan yake. Ana ɗaya da ɗaya kana neman sakamakon wasa, kana magana ɗaya da ɗaya, kana maganan wai ba ku da daidaito akan ƙwallo. Ka san me ƙwallon kafan zamani ma duk shirme ne. A da duk dada ne haba malam. Yanzu za a cire ɗan wasan ba a saka na gaba ma, sai a ce ku ta loda ta a cikin akwatin yarin 18 kawai. Ai ta crossing ina gama sai an ci. Shi yasa muke kewan Gernot a Najeriya. Super Eagles ba lokacin Gernot mu ma haka yake mana wannan ƙwallon zamani kawai zai saka Ama Musa ya ce masa ka gani captain in ka shiga asara ta kawai ka tara su a cikin itin kai ta haɗawa kenan sai ka ƙwallo ya fito, ko a tilasta abokan kara su ci gidansu ko kuma a san yadda za a ɗaya daga cikin 'yan wasan su ci. Gernot tsohon mai horas da 'yan wasan ba wanda zai ke horas da menene sunan su Gini ne ko menene oho masa ne. To abin da ake amma yanzu kana ji wai mai horas ba ana ɗaya da ɗaya babban ƙungiya irin Chelsea yana cewa wai ai saboda daidaiton su in ba su da ƙwallo shi yasa ya ki saka ɗan wasan da zai taimaka musu su buɗe abokan gara zira. Allah ya sauke. Da ni aka ƙwallo ina ga maka billahi allazi la ilaha illa huwa. To gashi ne yanzu Chelsea ta yi barin maki ƙwarai da gaske a wannan wasa. Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Chelsea ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske mintuna 15 na wato farko na wannan mintuna 45 na biyu su ne mintuna da suka tabbatar da cewar Chelsea ba ta fafatukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma maganar gaskiya shi ma yana buƙatar ƙarin lokaci 'yan wasa su ƙara fahimtar abin da yake ƙoƙarin kullawa a cikin sassanin ƙungiyar. Magana ta gaskiya tun watan Oktoba wannan shine rashin nasara na farko da Chelsea ta ƙwarai da gaske kamar da bayanai suka tabbatar. Ai sun yi ƙoƙari, a sun yi ƙoƙari gaskiya, suna ci gaba da koyan abin da mai horaswa Enzo Maresca yake koya musu ne a cikin wannan sansani na Chelsea ko shakka babu. Kuma magana ta gaskiya kamar da faɗa yana buƙatar ƙarin lokaci 'yan wasan su ƙara fahimtar abin da yake ƙoƙarin yi. Cole Palmer ɗan wasan sa na gaba shi ma da kansa Ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Chelsea ba ta fafatukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu. Mu ajiye Chelsea a gefe guda, ka gane? Mu ajiye su su huta, su sha iska. Yanzu bara mu tsallaka mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Magana ake ta saman teburi, magana ake ta tazarar maki 7 da kwantan wasa. Ina gaya ma gaskiya, a halin yanzu abin da ake zance kenan a cikin sansanin Liverpool kawai a halin yanzu. To saje fulka, agogon ka ya buga, bari muka ƙarfe nawa agogon ke cewa. Agogon ka ce ƙarfe 2 na dare a halin yanzu. Saje fulka ya buga ƙwarai da gaske, amma ba shi zai hana mu taka burki ba. Bari mu je zuwa a halin yanzu mu ga yadda lamarin zai kasance. 2 na dare ne kawai, normal dama na riga na saba ai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tazarar maki 7 a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shin wane ne zai iya taka wannan ƙungiyar ta Liverpool birki? Magana ta gaskiya, duk da dai har yanzu a shekara ta 2024 ake yi, akwai sauran rikici, dan yanzu ne ma aka raba rabi a gasar ajin Premier. Wasa 18 aka buga yanzu, yanzu an kai matakin an raba tsakiya. Akwai 18 da ke ajiye, kuma wannan 18 na biyu su ne ma mafi mahimmanci akan wannan 18 na farko. Ka gane bayanin ai? Yawa, wata ƙungiya za ta iya kasancewa ana tafiya tangal-tangal irin hakan nan dai, suna nan ba sa cin nan ba su tazaran maki, shekara tana juya an saka kafa cin zarafin mutane ka sun ci kofin a ƙarshe, saboda shine lokaci mafi muhimmanci. Duk abin da kai daga kakan wasa zuwa yanzu ba mai baka kyauta. Watan Disamba ne, babu mai ɗaukan komai ya baka. Idan ka ci kofi, sai dai kai Madrid ne da ka ci Club World Cup, to shikenan, ka ci Intercontinental Cup ɗin nan kai, shikenan. Amma kuma in kai ba Madrid ba ne, baka da kyauta ko na minti guda. Bayan wannan alƙalin wasa ya busa wusar ɗin tashi a karawan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City da Liverpool a wannan wasa. Ka san me ƙwallon da Jordan Ayew ya zira ne ko Andre Ayew ne, oho musu dai, ka san su suna da yawa. Jordan Ayew, Andre Ayew, baban su ma warere warere Ayew, shi ma dan ƙwallo ne, ya yi ƙwallo a da. Bayan alƙalin wasa ya busa wannan wusar tashi a wannan kara, sai kai tunanin ai ƙwallon da Ayew ma ya ci wani tsohon wasa ne can baya, saboda Liverpool ta mantar da mu gabaki ɗaya abin da ma ya faru a farkon wannan wasa ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya kenan. Na ga maka tun minti 10, tun da aka kai mintuna 10 a wannan kara, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester bata ƙara yin komai a mataki wai na maganin zira ƙwallo ba. A ga yaran zira ƙwallo ba su ƙara komai ba. Magana ta gaskiya kenan. Wanda hakan ya nuna maka abin da Liverpool take ɗauke da shi idan aka zo ga mataki na yin abubuwa a cikin wasanni ƙwarai da gaske. Duk da sun yi gwagwarmaya a farkon wannan wasan ba, amma hakan bai sa sun buga hankalinsa ba. Hankalinsa a kwance ke. Sun yi gwagwarmayar samun kansa a matakin da ake tsammanin su samu kansu ma a cikin wannan wasa, duk bai sa su ɗaga hankalinsu ba. Sun kwantar da hankalinsu kuma suna jira 'yan wasansu masu nagarta sun abin da ya dace. A hankali a hankali suka gina kansu suka shiga cikin wannan wasa. Malam, maganan gaskiya shine ko Salah ba shi kaɗai ba ne ɗan wasan da yake iya canja wasanni wa Liverpool yanzu. Ta fi ƙarfin a ce shi kaɗai ne. Cody Gakpo dan wallahi shi ma yanzu ya zama ɗan wasan da ke canja wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kuma canjin mata, ka san me, daga wannan ƙwallon da ya ci nake kai, to mutanen nan masu tambayoyin da suke ba abokan karawa ma tambayoyi ne masu nagarta tukuna. Don wannan ƙwallon da Gakpo ya ci, in ka ji ana maganar nagarta, to wannan ƙwallon kenan. Haba mallam, daga wajen akwatin yadda sha takwas ka ɗan tura kan kiɗa sai ka kwanta, irin ƙwallon da nake ci kenan ba. Duk wanda ya san yake taɓa kallo na yana ƙwallo zai ga maka, haba, wannan ai shinkafa da wake na rana nawa kenan ai. Irin abin da na san wallahi ya kwanta ya buga ƙwallon ka ganta a cikin ƙwallo ta shiga zare. Ƙwallon da Curtis Jones ya sha aka yi ba ni in baka, ba ni in baka, ba ni har cikin akwatin yadi na 18, wannan ƙwallo a zare. Ga ƙwallon da Mo Salah sha. Ina kallon wasan a cikin ɗaki, ƙani na ce mun, ya na ji kana yi wani, ce masa Salah, Salah ne, Salah shine shine shine, yake ai maye ne dama. Nace masa to ka gani, ko kallon zaren bai ba ya buga ƙwallon ta matakin da baka ma mai tsaron ragan ma baya kallon sa, ya buga wannan ƙwallon ya ci. Ka manta Liverpool tambayoyin da suke bayarwa tambayoyi ne masu nagarta ƙwarai da gaske. Kuma na gaya maka Cody Gakpo yanzu ya shiga wannan lissafi na 'yan wasa waɗanda suke canja wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai lokacin da suke buƙatar a sauya musu wasanni, magana ta gaskiya. Kuma gashi suna samun sakamako ta hanyar da ya dace. Mu da haka matakin Muhammad Salah, wanda shine ya kammala zira ƙwallo a wannan wasa ƙwarai da gaske. Ka san me? Dama mun sani dole zai samu nasarar zira ƙwallo a cikin wannan wasa. Yawa zai samu. Ya ma saka wani magana da ake ta yi na hayaniyan cewa in yi saka hoton Kirsimeti da waya waya ba a iya cin ƙwallo. Yanzu ya ce duk wannan zancen banza ne. Duk wanda ma yake wannan to ya tabbatar da cewa mafarki yake. Kuma rabon Liverpool da ta rashin nasara fa wata 4 kenan yanzu. Magana ta gaskiya, wata 4 Duk da sun ɗan yi gwagwarmaya a karawansu da Fulham, karawansu da Newcastle United, amma yanzu kan Liverpool ta dawo wasa 22 kenan ba a doke su ba. Kuma komai bar a karawansu da West Ham United za su shiga shekara ta 2025 a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma watakila a watan Mayu ma idan an zo dai magana ta gaskiya su za a tsinta a wannan mataki. Dan a halin yanzu kan gaskiya zai wuya ka kalli wani abu saɓanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a saman teburin wannan gasa a shekara ta 2025 a watan Mayun ƙwarai da gaske. Akwai sauran tafiya kamar da na faɗa, amma dai irin wannan ƙwallon da suke bugawa gaskiya akwai rikici. Kuma gashi a koda suna ƙara tabbatar da nagartar su na lissafa wasanni. Kowane wasa suna lissafa shi ta hanyar da ya dace. Ba maganan ai hauragiya. Kuma sauyin da kamar ko da yaushe muke faɗa shine abin da Arne Slot ya kawo cikin sansanin Liverpool kenan. Baya buƙatan wato menene suna abin kuzarin 'yan wasa sosai. Dan kuzarin ku ɗan kaɗan shikenan. Kawai ku riƙe masa ƙwallo shi shine damuwarsa, kada ya zama da cewa kun yi hayaniya tare da hauka na ba da dama abokan kara su baku wani matsala na musamman a wannan wasa da kuke fafata, kawai shi shine damuwarsa. Shikenan. In ɗauka masa wannan ko riga kun gama masa lissafi ƙwarai da gaske. Na gaya maka magana ake ta saman teburi, kuma a saman teburin ma tazaran maki 7, a hakan kuma da kwantan wasa. Idan da sun buga kwanton wasa sun doke Everton shikenan tazaran maki 10 kenan a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu. Akwai sauran bayani kan ƙwarai da gaske, amma Salah da matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yanke hukuncin sabunta kontragin bawan Allah nan shine rufin asirinsu da kwanciyar hankalinsu. Suna bari ana tafiya, abubuwa suna ƙara rincaɓewa. Yanzu nan da mako guda Salah yana da daman sabunta, yana da daman sanya hannu akan contract wa kowace ƙungiya a nahiyar Turai. Yana da wannan dama. Su tuntuɓe shi ce kai ni fa na riga na fita sha'aninku. Na sabunta contract, na sanya hannu akan contract wata ƙungiya shikenan. Magana ya riga da ya ƙare. Kuma suna nan suna kallon sa. Ka san ku akwai matsala a cikin sansanin Liverpool ɗin kenan, ina ga maka. Akwai matsala. Kuma suna kallon abin da yake. Salah fa a wannan kakan yanzu haka tallafin zura ƙwallo 15 yake da shi, ƙwallaye 19. Watan Disamba muke fa. A watan Disamba idan ka jimilla nawa kenan? 19 ga 15, in ka cika ta ɗaya nan ya zama 20, kana da 14, ana maganar 34 kenan fa. Shi kaɗai gudunmawar da ya ba Liverpool a watan Disamba. Kada karkare wannan kaka da tallafin zura ƙwallo 60 da wani abu da kuma tallafi da ƙwallon da zura kai 60. Dan in ya ci gaba, na gaya maka tun Thierry Henry rabon da muka dan wasa yana irin wannan bala'i. A gasar Premier yana da ƙwallo 16 ba yanzu. Yana tallafin zura ƙwallo 12. To Thierry Henry ne kaɗai ya irin haka ya zura ƙwallo 20 da tallafin zura ƙwallo 20 a ƙarshen kakan wasa guda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Gashi yanzu Salah yana ƙoƙarin maimaita haka a cikin sansanin Liverpool ƙwarai da gaske. Nagarta, iyawa, yana kan ganiyarsa, ludayensa yana kan dawo, yana jan zaransa, yana kuma ganin gabansa ƙwarai da gaske duk shi kaɗai a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Idan ka iya, ka iya ne kawai mutumina. Kuma Salah ya iya, shi yasa yake wannan bala'i ƙwarai da gaske. Amma Arne Slot shi ma dole a yaba masa, dan duk rawar da Mo Salah ya taka a cikin sansanin Liverpool, ina ga tun wannan kakan da ya zura ƙwallo 42 bai taka irin wata rawa da ke taka halin yanzu ba. Me Arne Slot yake bashi yake ci, me yake gaya masa, wani irin ruwa ke bashi kisha, Allah kaɗai san musu. Amma dai bawan Allah yana jin daɗin ƙwallo a cikin sansanin Liverpool a wannan kakan ƙwarai da gaske. Muhammadu, ka ci gaba da bala'inka. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dama ne a gare su suma na ganin sun ɗinke tazara a halin yanzu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dan Liverpool ta ƙara tazaran a halin yanzu gaskiya. Ta ƙara tazaran ƙwarai da gaske a halin yanzu. Kuma za su sha gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a saman teburin Premier idan har suka samu nasara a wannan wasa. 9:15 za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich a filin wasa na wato ƙungiyar ta Arsenal Emirates kenan a daidai wannan gabar. Kieran McKenna mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich bayan wasan da suka fafata da Newcastle United, Newcastle United ta ba su ruwa ƙwarai da gaske, ya tabbatar da cewa yanzu lokaci yayi da ya kamata su nuna wani ɓangare na wato wasansu da suke ɗauke da shi a halin yanzu. Ya ce 'yan wasanninsu da ke tafi dole ne su sauya yanayin yadda suke tunkarar wasanni a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Ipswich. Wanda wannan bayani da ya bayar ya tabbatar a cewar bayani cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin tabbas za ta tunkari ƙungiya wanda za ta yi yunƙuri ne na ganin ta tare gida da kyau. Ta ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kuma ta zauna a cikin wannan kara. Jikan shehu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine zo lokacin da ake cin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya ce tabbas da safiya musu kyau an doke Chelsea, gashi yanzu Liverpool su ma sai a hankali. Bai san abin da yake tafi a gaban sa ba. Liverpool za su casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City. To yanzu dama ne a gare ku na ganin kun mai da martani na amfani da damar ku ta hanyar da dace tun da gashi Chelsea ta ba da wuri ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine ko Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana gwagwarmaya idan ta tunkari jerin ƙungiyoyi waɗanda suka ƙware wajen tare gida ko shakka babu. Tunda mun gane ta gwagwarmaya misali a wasan su na baya bayan nan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. To dole ne su ƙara jajircewa idan har suna buƙatar sakamako a wannan wasa. Tun daga shi mai horaswan shi da kansa ya lashe takobin sauyi abubuwa ƙwarai da gaske. Amma tambayan a halin yanzu shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich shin za su iya zama akan wannan mataki na maganin tare gida ta hanyar da ya dace da tsawon mintuna 90 kuma su ba da matsala a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal? Shi ne tambayar. Duk da babu Bukayo Saka, amma an ga maka gaskiya, idan Arsenal ta yi yanke hukuncin buga ƙwallo a wannan wasa, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich ta kira 'yan kwana-kwana an taimaka musu. Gaskiya dan Arsenal za su musu dukan wani kama ne cikin kwanciyar hankali su kuma kora su gida, shikenan ba ma wani wahala. Abin da za su musu kenan, su ce kai ku je gida ku yi bacci, mu ba sa'annin ku ba ne, mu iyayen ku ne ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. To shine abin da nake tsammanin Arsenal ta yi. Babu Bukayo Saka kan ko shakka babu, amma dai ya kamata a ce sun tsire da wani abu mai kauri a wannan wasa idan har suna da aniyar fafutukar neman lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Na gan suna ta atisaye na washe garin bikin Kirsimeti saboda shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Kuma atisayen ya tafi ta hanyar da dace, na ga har da su Calafiori duk sun yi atisaye domin shirin tunkarin wannan wasa, duk da sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace dama. Wataƙila zai saka mana Gabriel Martinelli a ɗaya gefe, ya saka mana Trossard a ɗaya gefe, ya ɗauki Jesus da shi da menene sunansa Kai Havertz kamar yadda a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ɗin da ya saka sa. Amma dai Jesus dole sai ya buga, saboda ka san shi Bature a tsarinsa shine duk ɗan wasan da ya zira ƙwallo a wasan da ya gabata to tabbas ya samu tikitin tunkaran wasa na gaba a fara da shi. Abin da nake tsammanin Arteta zai kenan a halin yanzu dangane da Jesus ɗin shi ba, dan ka san yanzu Jesus dole ya buga tunda shine masanin daga. Gashi dan wasan da suke ji da shi a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, dan wasa Bukayo Saka, tunda ya samu rauni tabbas lissafi ya dawo sabo, dole ne a yi yunkuri na ganin an fito da iyakar iyawan yan wasan da ake ɗauke da su kamar yadda Arteta ya jaddada bayan karkare karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace lokacin da dan wasa Bukayo Saka na Arsenal ya samu rauni. Tunda kaga raunukan sun yawa, Saka ya tafi rauni, Sterling ya tafi rauni, bayanai sun tabbatar a halin yanzu Arsenal tana nazarin cefano 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, musamman kasuwan aro. Amma kuma inda damuwa yake a halin yanzu shine Arsenal yanzu haka ta karɓi aron 'yan wasa guda biyu a gasar ajin Premier. Don haka idan dai za ta karɓi aron wani ɗan wasa, sai dai a wajen wannan gasa kamar da tsare-tsaren dokokin wannan gasa na Premier suka tabbatar. Yanzu haka sun mallaki mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth Neto, suna ɗauke da Raheem Sterling daga Chelsea. To shikenan sun riga sun ƙure matakin karɓan aro a gasar Premier. Sai dai su dangana wajen wannan gasa su je su karɓi aron duk wanda za su aro, kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan gasa na cin kofin Premier daga majiyoyi masu tushe. Ka san me? Mu bar Premier nan haka ya ishe mu gaskiya. Mun yi bayani akan Premier na kusan mintuna 45 ko 47 ne kai. Mu tafi gasar cin kofin La Liga. Ko mintuna 13 ne ba su shikenan sai haƙarƙare ta awa guda kawai. To sai ma kuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, idan muka faro daga nan. A cikin sansanin Barcelona, bayanan da suke fito a halin yanzu sun ɗan yi waiwaye adon tafiya ne dangane da ƙungiyar kafin mu dubi bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyar a matakin 'yan wasa da suke da shi a halin yanzu. Lionel Messi, kamar da ka sani, an tilasta masa yin adabo da Barcelona a shekara ta 2021, a wato lokacin da kontragin sai kare kenan a cikin wannan ƙungiya. To, bayanai sun tabbatar a halin yanzu a shekara ta 2021 lokacin da wannan kontragi na Lionel Messi ya kare, tabbas Barcelona ta riga ta kammala dukkan abin da ake buƙata dangane da maganar sabunta kontragin wannan dan wasa. An shirya takardun kontragi, an shirya biki da za a yi na gabatar da sabon kontragi, Messi ya sanya hannu a kai. An shirya komai da komai, an rubuta bayanai, har bayanin da Barcelona za ta fidda a hukumance dangane da Messi ya sabunta kontraginsa duka an riga an kammala rubuta shi gabaki ɗaya kamar da bayanai suka nuna. Bayani da ya kasance inda aka samu matsala a halin yanzu, rahotannin sun tabbatar da cewa matsalar da aka samu guda ɗaya a wannan mataki shine mutumin da yake ba da tallafi wa Barcelona, wanda ya kasance shine yake can ragaman wannan yarjejeniya da take da alhakin ajiye Messi a Barcelona idan aka zo ga maganar kuɗaɗen shiga, wato kamfanin CVC, wanda ita ne kuɗaɗen da Barcelona take samu yake ɗaukar nauyin contract Lionel Messi da duk wani abu da Messi yake zama a kai a Barcelona. Shi wannan mutumin da yake riƙe da ragaman wannan contract shine ja jiki, ya ce wa Joan Laporta, shugaban Barcelona, idan har Aka ba da wannan contract wa Lionel Messi ya sanya hannu akai, tabbas za su janye jikinsu, za kuma su janye wannan contract, za su janye kuɗaɗensu daga cikin Barcelona gabaki ɗaya. Laporta ya lissafa ya gani ce idan aka cire wannan kuɗin Barcelona fa ƙarshe sai dai a rufe ta gabaki ɗaya. Shi yasa ke to shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Kuma ka san a lokutan akwai rahotanni da suka fito na cewa Gerard Pique shine mutumin da ya ƙara taimakawa wajen ganin Lionel Messi ya adabu da Barcelona kai tsaye. Saboda a wannan lokacin rahotanni sun tabbatar da cewa Gerard Pique mutum ne wanda ya kasance yana da kamfanin talabijin, kuma dama yana son Messi ya bar Barcelona a tura shi kuma ƙasar Faransa ya je PSG, saboda shi yana so ya mallaki daman haskaka wannan gasa na cin kofin ligan ta ƙasar Faransa wa mutane da suke kallon wannan gasa a ƙasar Spaniya. To shi Gerard Pique lissafinsa kenan dama tintini ya kore Messi wannan gasa, ya hau kan wannan kujera ya zauna a ci gaba da tafiya ƙwarai da gaske a wato ƙasar Spaniya yana karɓan kuɗaɗen mutane. Wataƙila kaga in aka haɗa lissafin zaka gane cewa kamar ya dangana sansanin wato wannan kamfani na CVC sun yi ba'asi ne kawai an kulle yarjejeniya, wataƙila su ma ya ware musu kasansu an kore Messi wannan gasa shikenan. Ba wai ya faru ba ne, kawai muna lissafa abin ne muna gani. Ka san komai in ka zauna kai nazari akai zaka iya haɗa lissafin ka ga cewa ga abin da ƙwarai da gaske aka samu a daidai wannan lokaci. To shine bayani. Amma bai maganar Lionel Messi ta riga ta wuce. Wannan kawai mun dan sosa wasu daga cikin muga bayan Barcelona inda yake musu ciwo ne, saboda na san har yanzu akwai wanda ba su yafe wanda suka dalili suka zama makasudin abin da ya sa Messi ya adabu da Barcelona ba a daidai wannan lokaci. To shugaban ko in ce daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu Deco, ana sa ran cewa zai gana da 'yan wasan Barcelona nan ba da jima ba da wato mai horas da su Hansi Flick domin a tattauna shin ta ina ne za a shawo kan matsalar Barcelona a halin yanzu, gwagwarmayar da ƙungiyar take yi, rashin nasarori a wasanni, barin maki a wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan kaji bayani yanzu saboda mahukunta suna kallon Deco a matsayin shine mutumin da duk abin da Barcelona tawagar ɗan wasan su suke yi shine alhakin yake kafaɗansa. Kaga ko dole ne da hankali yayi. Dan ana ganin kamar makomar sa ma tana bakin layi ne a halin yanzu dangane da gwagwarmayar da Barcelona take a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai jan aiki a gaban Deco gaskiya, gagarumin aiki ƙwarai da gaske. Bari dai mu jira mu ga yadda ganawar nasu za ta kasance. Duk da ganawar su ba ta da wani tasiri ko manufa, abin da yake da tasiri da manufa shine kawai a saka ƙwallo a bakin layi a dafaken daga a gasar cin kofin La Liga muga 'yan wasan sun inganta abubuwa, shine kawai abin da zai tabbatar mana da cewa ƙwarai da gaske 'yan wasan sun fahimci ba'asin da wannan darakta ya ba su. Kai Jorge Mendes, jami'in ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ƙara tabbatar da cewa ɗan wasan zai sabunta kontragin sa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona nan ba da jima ba. Ya bayyana cewa dole ne ɗan wasa Lamine Yamal ya zauna a Barcelona, inda ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ba zai iya bayyana ranar da ɗan wasan zai sanya hannu akan wannan contract ko kuma kwanan watan da zai sanya hannu akan wannan contract ba, amma yana da tabbacin cewa hakan za ta faru, zai sabunta contract sa ya ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya. Jorge Mendes ya jinjina wa rawar da Yamal ya taka a shekara ta 2024, inda ya bayyana cewa duk shekara ta 2024 babu ɗan wasa da ya taka irin rawar da Yamal ya taka a ƙasar Spaniya da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda ya jaddada cewa ɗan wasan a halin yanzu yana ƙoƙarin kammala murmurewa daga rauni kuma zai dawo ya murzale da Barcelona tare da taimaka mata domin ganin cewa ta samu nasarori ta kuma lashe kofuna a wannan kakan wasa da muke ciki, a cewar Jorge Mendes, jami'in ɗan wasa Lamine Yamal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To, Yamal ya riga ya gama nasa. Magana ne ta murmure daga rauni kawai ya dawo. Maganan contract dama mun san zai sabunta ta. To ka dawo daga rauni Yamal, sai mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona. Kai makarkare ta a birnin Madrid a halin yanzu a ƙasar ta Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai lokacin da rahotanni suke tabbatar da cewa sun sauya sunan filin wasa na Santiago Bernabeu. Yawa saboda wasu dalilai na kasuwanci da sauransu an cire Santiago. Bayanai sun nuna cewa yanzu su filin wasa na wato Real Madrid ya kuma Bernabeu kaɗai. Shine sunan da ake kiransa a halin yanzu a wannan ƙasa saboda dalilai na kasuwanci. Amma ka sani ya mu za mu ci gaba da kiransa da sunan da muka sani ne saboda mu ba 'yan kasuwa ba ne. A daidai lokacin da to waɗannan rahotanni suke zirga-zirga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar nan ba da jima bai ta ma 'yan wasan ta za su da sansanin atisaye domin shirin tunkarar feji na biyu a wannan kakar ƙwarai da gaske, inda hankalinsu zai fi karkata a gasar cin kofin Super Cup ta ƙasar Spaniya game da bayanai suka tabbatar. Wata wasanni tara za su buga a watan Janairu. Akwai wasanni a gasar cin kofin zakaru, Karo na farko a tarihin wannan gasa ne tun da na fara kallonta za a buga wasannin rukuni a wato watan Janairu. Za su buga wasanni a gasar cin kofin La Liga, farawa da karawan kwantarsu da za su biya da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a filin wasa na Mestalla. Ina ga suna da Real Valladolid ma, suna da kungiyoyi a gasar cin kofin zakaru, za kuma su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su ne su Barcelona a gasar cin kofin Super Cup ta ƙasar Spaniya. Duk akwai wannan aikin a gaban su a watan Janairu. Kaga kuwa babu maganan hutu, babu maganan wasa. Jan aiki ne a gaban Real Madrid, dole 'yan wasan ta su dawo da lissafin cewa ba su zo da ɓata lokaci ba, sai dai lissafin yadda za a yi su samu abubuwa masu kyau a wannan kakar ƙwarai da gaske idan ka duba lissafin yadda yake. Lissafi dai bayanai da suke ƙara fitowa daga cikin Real Madrid din suna ƙara jaddada cewa ƙungiyar ba ta lissafin maganin cefano wani ɗan wasa a watan Janairu mai zuwa. Ba ta da wannan nazarin ko na minti guda. Saboda waɗannan sakamakon wasanni masu kyau da ta samu a shekara ta 2024 wasannin su na ƙarshe shine jaddada musu cewa ba sa buƙatar yin cefane. A zuciya na nace har da lamba biyu ba za a siyo ba kenan yanzu haka za a ci gaba da tafiya. To zuciyar na kuma tace min eh ai ga abin da suka ce a halin yanzu ba maganin cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu saboda an samu sakamakon wasanni masu kyau. Kuma kaga Vasquez ya yi bala'i a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla. Billahi lazi. Idan baka iya murza idan ka da kyau ma za ka iya cewa Carvajal din ne. In ka murza idan da kyau wataƙila ma ka ce Maicon ne dawo. Maganar gaskiya. In ka duba da kyau ma dai in tafiya ta tafiya kana iya cewa wani fitaccen dan wasan bayan nan ba biyu suka samu ya zo ya bala'i a wannan kara, amma ba kowa ba ne illa Lucas Vazquez. To shi ba sai yasa Madrid ta ce babu maganin cefano sabbin yan wasa a halin yanzu. Yawwa. Hankalinsa an bayyana cewa a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ma yana kan dan wasa David Alaba ne. Idan har tafi lissafin sai tafi yadda suke tsammani ba za su yi lissafin cefano wani dan wasan baya a kasuwar musanyar dan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana ba. Sun riga sun yi ban kwana da wannan. Hankalinsu zai fi karkata ne kawai akan wannan gurbi na lamba biyu da kuma tsakiyar fili a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakan wasa. Kaga tsakiyar filin nan, kaga abin da aka ce suke buƙata, suna buƙatar ɗan wasa mai nagarta wanda ya iya buga ƙwallo, ya iya riƙe ƙwallo, ya iya sarrafa ƙwallo, ya iya kuma mamaye wasa. Kamar da Toni Kroos yake mamayewa, haka bayanin ya fito na ga maka dalla dalla, an ga gani sai abin ya burge ka. An bayyana sunan jerin 'yan wasa mutum biyu. Vitinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG sunansa ya fito a cikin wannan lissafi. Kuma mun bayyana sunan ɗan wasa Martin Zubimendi a faifan bidiyon da ya gabata dangane da shin wane ne Real Madrid take nazarin kawowa domin su cike mata wannan gurbi a cikin sassanin ƙungiyar, wato fafutukar ganin sun samu ɗan wasan da zai mai gurbin Toni Kroos kamar yadda bayanai suka tabbatar. To maganar lamba biyu kaji an ce tana nan, amma sai ƙarshen kasuwar musanyar ɗan wasa, ko in ce sai ƙarshen kakar wasa ta bana. Sai ga Dani Carvajal, dan wasan su dai wannan na baya lamba biyu mai shekara 32 wanda yake jinyar mummunan rauni da ya samu a farkon wannan kakar, ya bayyana cewa shi ma yana harin dawowa a watan Yuli. Eh, ya ce yana harin dawowa, yana so ya buga gasar cin kofin Club World Cup da za a fara fafatawa. Yawa, saboda yanzu haka ya bayyana cewa ya ma zidda karafansa, yana takawa da kafansa ne. Yawa, shi yasa yanzu yake nazarin yadda za a iya dawo ya ci gaba da murza wasanni wa Real Madrid, ya ci gaba da kuma yin abin da ya saba a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar da rahotanni suka tabbatar daga cikin sassanin Real Madrid. To Vitinha dai maye ne gaskiya. Da wasu Mendy ma dai maye ne, duk da an ce kun fi son ɗan ƙasar Sifaniya. Amma duk wanda kuka sai a cikin su duka za su muku aiki. Kwarai da gaske Vitinha gaskiya a 'yan kwanakin nan shi ma ya tallata kansa daga gasar cin kofin Euro, duk wasannin PSG idan ka gani zaka ga yana taka rawa ko shakka babu. Amma kuma yanzu maganar gaskiya shine kungiyoyi sun fi son dagin 'yan wasa. Ban sani ba ko gasar ajin Premier ne sun fi son dogi, magana ta gaskiya. Kai za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna ishe naka. Bara in ji yanzu yin da zan sarrafa faifan bidiyon kawai in kwanta ni ma ɗan yi bacci zuwa asuba. Mu ga yadda lamarin zai kasance. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.